Ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi da gwamnatin jihar Zamfara ke yi ga al'umma. A wannan karon, Gwamna Dauda Lawal ya ɗauki nauyin aurar da masu ɗan ƙaramin ƙarfi har kimanin su 200 maza da mata, wanda shine irinsa na farko a tarihin jihar Zamfara tun bayan ƙirƙirowa da hukumar Hisba ta jiha, inda gwamnan ya biya musu sadaki tare da musu kayayyakin ɗaki. Kazalika, gwamnan ya raba kayayyakin abinci da wasu kayayyakin buƙatu ga 'yan gudun hijira da mabukata. Bugu da ƙari, a ƙoƙarinsa na taimaka ma al'ummar wannan jiha, Gamjin Gusau ya ƙaddamar da raba mu mutane 44,000 tallafin kuɗaɗe a yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha ƙarƙashin shirin NG-CARES.
Duk abin da muke maku alƙawarin, kuɗaɗen da aka ce a ba ku sun zo wajen.
A ta ɓangaren uwar gidansa kuwa, Hajiya Huriya Dauda Lawal, yadda ta yi fice wurin samar da tallafi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi, gajiyayyu da sauran mabukata. Wa'annan kyawawan ɗabi'u uwar gidan gwamnan ta nuna su a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, inda ta raba masu kayayyakin abinci da turaman atamfa haɗi da kuɗaɗe.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na ji daɗi sosai kuma na matuƙar farin ciki. Allah ka sa su yi takwas.
Allah ƙara ƙwarin gwiwa.
A ta wani ɓangaren, Hajiya Huriya Dauda Lawal ta raba jikunan kula da tsafta ga ɗimbin ɗalibai. Madalla da ɗimbin ayyukan alherin gwamnatin Gamjin Gusau. Mu je zuwa farin sarki, tuni kai mu maƙiya rata ka kuma razana 'yan banza. Wannan saƙo ne daga sakataren hulɗa da 'yan jarida a ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Zara'u Musa.
Talakawa har marayu da hawan ka kowa na murna. Shekarar ka dai kan mulki. Albashi nan ma'aikata kan lokaci ya ka basu. Zamfara a yau ta haska. Kuma gashi yana ta shirin ƙari.